بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 10 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, wadda kuma ya zo daidai da 29 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 126 a cikin tafsirin wannan sura, inda bamu gushe ba akan aya ta nawa? Bismillah malaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kamar yadda aka saba sanar da karɓar taimako na Sautul Haq, kwamitin Sautul Haq wanda yake ɗaukan gabarin sanya karatuttuka a cikin kafofin watsa labarai na nan cikin Kano da na wajen Kano. An san cewa wajen wata 2 ba a karɓi wannan taimako ba, saboda haka duk wanda ya tashi zubawa sai ya zubu biyu. Fa'iddatun min ayyamin ukhar, wannan shine. Saboda haka in zaka zuba 50,000 sai ka zuba 100, in zaka zuba 200 sai 100 sai ka sa 200. Ba shine fa'iddatun min ayyamin ukhar ba.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ku samu takawa. Ayyaman ma'dudat, azumi ne na kwanaki kididdigaggu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance daga cikin ku ba shi da lafiya ko yana kan halin tafiya, to ya sha ya biya a wasu kwanakin, wato adadin abin da ya sha. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, akan waɗanda suke iya yin sa da kyar, wato ya wajaba akan waɗanda suke iya yin sa da kyar su ciyar ta'amu miskin, da abincin miskini ɗaya. A wannan gabar muka tsaya, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta azumi a karan farko akan dukkan wani wanda ya shiga ƙarƙashin wannan kira na ya ayyuhal ladina amanu. Duk wanda ya shiga ƙarƙashin wannan kira da Ubangiji yayi na cewa ya ku waɗanda suka yi imani, sawa'un wanda yake mai iya yin azumin ne ko wanda ma baya iya azumi, matuƙar dai yana da sifa ta imani, to ya shiga cikin wannan kiran. To sai Allah subhanahu wataala ya kawo rangwame ga wasu mutane, ya kawo rangwame ga mutumin da yake mara lafiya, yana iya shan azumi idan har ba zai iya yin wannan azumi ba, ko zai cutu idan ya yi azumin, ko zai samu jinkirin waraka, kamar yadda muka yi bayaninsa a satin da ya gabata. Haka nan ya yi togaciyar almusafir, matafi, shine ala safar, in kana minkum maridan aw ala safar. Shi ma matafi Allah subhanahu wataala ya masa sauƙi da rangwame, yana iya ajiye azumi idan ya san cewa azumin nan zai wahalar da shi a halin tafiya, illa iyaka zai rama a wasu kwanakin daban adadin abin da ya sha. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya sake yin wato gaciya ta wasu waɗanda ba marasa lafiya ba ne, ba za ka ce musu marasa lafiya ba, kuma za ka ce musu masu cikakkiyar lafiya ba, ba ko matafiya ba ne, su ne alallazina yutiqunahu, waɗanda suke iya yin azumin da kyar. To sai kuma Allah ya ce fidyatun ta'amu miskin, su su ciyar da miskini. Saboda haka kaga wannan togaciya ce daga wancan gamammen kira da aka yi na farko na ya ayyuhal ladina amanu, tunda su ma suna cikin ya ayyuhal ladina amanu. Don haka alal ladina yutiqunahu, malamai suka ce atsafi ne akan alaikumus siyam da Allah ya faɗa a baya, domin su ma wani sashi ne na waɗancan da Allah ya magana akan su. Wa alal ladina yutiqunahu, menene ake nufi da almutiqu ko al-itaqa? Al-itaqa shine mutum ya iya yin wani aiki amma kuma da kyar zai kai shi, wato iko ne na kai aiki amma kusa yake da gazawa, shine kusan na ƙarshen iko da mutum zai zama yana da shi. Akwai alƙudura ta mutum ya iya yin abu, to kusan mataki na ƙarshe na ikon ka iya yin wani abu shine ake kira tsaka, shine za a ce kaza fauqa tsaka, wato abu ya fi ƙarfin ka kenan, za ka iya yin abun ba kai mataki na ka gajiya ka zama ba za ka iya ba kwata-kwata, amma fa za ka kai abin da kyar, shine abin da ake kira at-taqa. Shi yasa wasu daga cikin malamai kamar al-Farra suka fassara alladhina yutiqunahu da cewa ana nufin al-itaqa nan ana nufin al-jahd, ana nufin wahala matuƙa, wato mutum ya kai azumin da kyar. Ya zo a cikin ruwayar Sahih Bukhari, wasu ruwayoyi na Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ya karanta wannan ayar cewa alal ladina yutawwaqunahu fala yutiqunahu. Ya karanta ayar da wannan lafazin, fa alal ladina yutawwaqunahu fala yutiqunahu, wato ya wajaba akan waɗanda aka ɗora musu nauyin azumi kuma ba za su iya ba. To zai yi wa wannan fassara ce Abdullahi dan Abbas ya shigar a cikin karatun, a cikin kira'ar ita ayar. Wa illa fa wannan lafazin yutawwaqunahu lafazi ne sha qira'a ce shazza, ba a karanta alqur'ani da ita. Saboda wasu suka ce yana yiwa Abdullahi dan Abbas ya shigar da fassarar ayar ne, saboda sai ya zama kamar aka ji kamar ya karanta ayar da wannan lafazin.
Wasu kuma sun kira at-taqa da cewa ana nufin al-qudra mutlaqan, wato alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda ba za su iya ba su ciyar da miskini a matsayin wannan azumin da ba su iya yin sa ba. To idan muka fassara at-taqa a nan da cewa ana nufin wahala, sai ya zama na kamar sauƙi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ga waɗanda azumi zai wahalar da su matuƙa. Za su iya yin azumin ba za su iya yi ba, amma kuma za su kai shi da wahala, da kyar da gumin goshi, wato za su kai wannan azumin. Za ka kaga waɗanda za su shiga cikin wannan hukunci akwai tsoho tukub ko tsohuwa tukub, akwai mara lafiya, rashin lafiyar da ba a tunanin warkewarsa, wanda ake tunanin zai warke shi wannan ya gabata, shine man kana fa man kana minkum maridan, shi hukuncinsa ya gabata. Hukuncinsa shine ya ajiye azumi fa iddatu min ayyamin ukhra, ya biya adadin abin da ya sha a nan gaba. To a nan aka ce mara lafiya ana nufin mara lafiyar da an fitar da tsammanin waraka tare da shi, an yi duk irin gwaje-gwajen da za a yi, an yi irin duk magungunan da za a yi, an fitar da tsammanin cewa zai samu waraka. Don haka ya shigo ƙarƙashin wannan wa alal ladina yutiqunahu. Haka nan macen da take shayarwa ita ma ta shiga ƙarƙashin wannan wa alal ladina yutiqunahu, tana shayar da ɗanta, sauraka tana jin tsoron wannan nonon da take shayar da shi a dalilin azumi yayi karanci, ko kuma ma ta rasa nonon da za ta shayar da ɗanta gaba ɗaya. Saboda haka ita ma ta shiga ƙarƙashin wannan ayar. Haka nan alhamil, macen da take da ciki, wadda take tsoron abin da yake cikin cikinta, cewa idan har ta ce za ta ci gaba da yin azumi zai iya cutuwa ko ma a samu ɓari, to ita ma ta shiga ƙarƙashin wa'alal ladina yutiqunahu. Malamai sun yi ittifaki, wato duk malaman musulunci sun haɗu akan cewa wanda yake tsoho tukub da tsohuwa tukub wanda ba za su iya yin azumi ba, ya halatta su sha azumi, ya halatta shi sha azumi kuma babu ramuwa a kansu. Tunda dama ba za su iya ba, kaga maganar ramuwa ba ta so ba, su ba maganar fa'idatu min ayyamin ukhra. Ya halatta su ajiye azumi yayin da kake azumi su su ci su sha, kuma sannan babu wata rana da za a ce su rama. To sai dai me za su yi a madadin azumin da suka sha? To nan ne aka samu saɓani na malamai. A gurin yawancin malamai abin da suke cewa a madadin kowace rana za su ciyar da miskini ɗaya, a madadin kowace rana da ba su yi azumi a cikinta ba za su ciyar da miskini guda ɗaya. Wannan shine maganar mafi yawancin malamai. Maganar Imam Malik shine yana cewa babu ciyar, wato ciyarwa bata zama wajibi a kansu ba, amma mustahabbi ne. Ma'ana ciyarwar bata zama wajibi ba, idan ya kai idan tsoho ne tukub ba zai iya yi ba, tsohuwa ce tukub ba za ta iya azumi ba, azumin ya faɗi da kansu, saboda sun shiga ƙarƙashin waɗanda ba za su iya yi ba. Haka sun shiga waɗanda Allah subhanahu wataala ya sanar musu da hukunci, fattaqullaha mastata'tum, tunda ba su da iko shikenan. To amma yana ganin mustahabbi ne dan su bayar da sadaka ta ciyar da miskini ɗaya a madadin kowane azumi. Wannan mustahabbi ne a gurinsa, ba wajibi ba. Maganar jumhur wato ita ce tafi ƙarfi, saboda abin da za mu karanta na athar na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi maganar cewa za a ciyar. Ata ibn Abi Rabah almajirin Abdullahi dan Abbas ne, yayi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya karanta wannan aya, sai Abdullahi dan Abbas ya ce laysat bi mansukha, ba a shafe hukuncin wannan aya ba. Abinda aya take nufi da awalal ladina yutuqunahu, ya ce ana nufin tsoho tukub da kuma tsohuwa tukub waɗanda ba za su iya yin azumi ba. Ibn Abbas ya ce falyut'ima makana kulli yawmin miskina, su ciyar da miskini a madadin kowace rana. Wannan ruwaya tana cikin Sahih Bukhari, ta Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas. Ya fassara alal ladina yutiqunahu cewa ana nufin tsoho da tsohuwa waɗanda suka yi shekaru da ba za su iya yin azumi ba, azumi zai gagare su, to su ake nufi da wannan ayar. Saboda haka kaga hukuncin take nan yana nan. Jumhurus sahaba da yawa daga cikin sahabbai suna ganin hukuncin ayar an shafe shi, domin ayar kamar zaɓi ta bayar cewa kowa da kowa ya azumi, Amma wanda ya gaba zai iya ba, wato kowa da kowa yayi azumi ko kai yayi azumi, wanda ya gaba zai iya ba ya ciyar. Saboda haka asali ta ba da zaɓi ne, azumin kai ko kakkai. Daga baya aka kawo ayar da ta wajabta azumi, ita ce ayar da ta zo gaba, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. To da wannan gabar faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu aka shafe wannan zaɓi da aka bawa mutane na su yi ko su bari, su yi ko su ciyar. Don haka jumhurus sahaba suna ganin haka. Akwai hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Salama ibn al-Akwa yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, sai ce kana man arada an yuftira wa yaftadi, wanda ya ga dama yana iya aje azumi kawai ya riƙa ciyarwa, wanda ya ga dama ba lalle azumin ba sai ya ciyar. Hatta nazalat al-aya allati ba'daha, har ayar da take bayan ta ta sauka, fa nasakhatha, sai ta shafe wannan aya ta wa 'alal ladina yutiqunahu. To koda an ce ayar an shafe ta, to ba duka ne duka abubuwan da ta kunsa aka shafe ba. Akwai waɗanda suna nan a cikin ma'anar ayar ba a shafe su ba, kamar su ne waɗanda muka ambata, kamar tsoho da tsohuwa tukub. Waɗannan dalle suna cikin ma'anar ayar, tunda daman can suna cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi magana da cewa su yi azumi. To tunda ba za su iya ba, to sun shigo ƙarƙashin wa alal ladina yutiqunahu. Saboda ka koda an tafi akan ayar mansukha ce ta, wato an shafe hukuncin ta ga waɗanda suke da ikon yi azumi a da can, suna da damar su yi azumi, suna da damar su ciyar. A farkon al'amari kafin azumin ya zama wajibi akan kowa, aka bar wa mutane zaɓi: in kana da halin da zaka ciyar da miskini, ba sai kai azumi ba, kana iya ciyar da shi a maimakon azumin. To daga ayar da ta zo gaba sai ta shafe hukuncin wannan, amma kuma sai aka bar hukuncin waɗanda ba za su iya yi kwata-kwata ba. Kaga ashe ayar koda an ce ma an shafe hukuncin ta, to akwai abin da yake ƙarƙashin ayar hukuncinsa yana nan ba a shafe shi ba, shine wanda yake ba zai iya yin azumi ba. Kuma wannan shine yafi daidai da ka'idoji na shari'a, umumiyat na shari'a. Ka'idoji na shari'a suna nuna cewa addini subhanahu wataala bai sanya kunci a cikin sa ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya kunci a cikin addini. Saboda duk abin da zai kuntata, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke shi daga wannan al'umma. Saboda haka koda babu wannan ayar, waɗancan dalilai da suke nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala bai sanya abin da zai kuntata wa wannan al'umma a cikin addinin ta ba, to sun isa su sa a ce wanda yake tsoho tukub da tsohuwa tukub an ɗauke musu wajabcin azumi. Mara lafiyan da ba a tsammanin ko aka fitar da tsammanin warakarsa, to shi ma hukuncinsa ɗaya da wanda yake ya tsufa tukub. To amma mace mai ciki fa da wacce ke shayarwa, to mace mai ciki wacce ke shayarwa, mai ciki wacce ke tsoron kada wani abu ya samu jaririn da yake cikinta, ko kada ta yi bari, ko kuma wani abu na tagayyara ya samu abin da take ɗauke da shi a cikinta, ko kuma macen da take shayarwa take tsoron kada ta samu ƙarancin nonon da za ta shayar da ɗanta dalilin azumi, ko kuma kada ma ta rasa nonon gaba ɗaya, to waɗannan su ma babu saɓani tsakanin malamai cewa ya halatta su ajiye azumi. Sai dai wajen bayanin yaya abin yake, to nan ne malamai suka tattauna, amma kusan sun yi ijma'i akan cewa waɗannan biyun su ma ya halatta su sha azumi. Da cewa Imamu Malik alaihi rahmatullahi yana cewa idan mace mai shayarwa ce, ya zama tana da wadatar da za ta iya ɗaukar wa ɗanta wacce za ta shayar da shi, ita ta yi azumi, to haka ya kamata ta yi, ko da kuɗinta, ko kuma in yaron yana da kuɗi, wato ta yi mahaifinsa ya rasu ya ban masa gado, to ko da yi da kuɗinta ko ta yi da kuɗin ɗanta, to wannan ta ɗauko mai shayarwa ita ta yi azumi. Ita ma wacce mai shayarwa hukuncin zai dawo kanta, ita ma ai musulma ce ko, ita ma hukuncin zai dawo, za ta ƙara dawowa wa alal ladina yutiquna. Ta ita ma aka hada ta da wannan yaron, ta yi yaro ne mai shan tsiya, kaga to kaga dai ba za ta, ita ma dai za ta dawo tana laliban cewa to ta ciyar ne ko ta yaya. To kaga ita in aka zo ana magana sana'a ce, Ce to ke wai ba za ki haƙura da sana'an nan ba in azumi ya zo? Kaga ƙarshe dai ta dawo da uwa ɗanta. Akwai hadisi da ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Musnad Abd ibn Humayd da Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin Anas ibn Malik al-Ka'bi. Yake cewa Anas ibn Malik a nan ba wanda kuka sani ba, ce Anas ibn Malik al-Ka'bi yake cewa wato sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai mana hari wato a inda suke. Yace fa ataituhu sallallahu alaihi wasallam wa huwa yataghadda, sai na zo wata rana na samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin abinci da safe. Al-ghada shine abinci bayan rana ta ɗan ɗago, ba irin yadda mu muke muga abincin bayan azhar ba, shine al-ghada ba. Sai na same shi fa huwa yataghadda, yana cin abinci. Sai ya ce da ni udnu fakul, matsokaci. To Annabi ya masa tai cewa ya zo ya ci. Qultu, sai ya ce, sai nace inni sa'im, ai azumi nake ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zauna. Wannan ya nuna ba Ramadan ba ne, azumi ne ya ɗauko na nafila ko na ba Ramadan ba. Sai ce to zauna in baka hadisi wanda ya shafi hukunci mai azumi. Tunda ya ce azumi yake, ce to zauna in ga maka hadisin da yake magana akan hukunci mai azumi. Sai ce inna Allah azza wa jalla wada'a 'anil musafiri shatr as-salah wa 'anil musafiri wal hamil wal murdi as-sawm wa aw as-siyam. Ce Allah subhanahu wata'ala ya sauke wa matafi rabin sallah, wato abin nan sallolin da ake raka'a huɗu ya rage masa raka'a biyu a cikin su, ita ce ƙasar. Sannan macen da take matafi da kuma macen da take da ciki da mai shayarwa, su kuma an sauke musu azumi. To shine yake cewa wallahi hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan hukunce-hukunce guda biyu, haka na ji su daga wajensa. Sai ya ce fa ya lahfa nafsi, ya ce ina takaici, hal la kuntu ra'aytu ma min ta'ami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai me ya hana in zauna in ci abincin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wato yana takaici yanzu Annabi ya maka tayi albarkar da take cikin wani abincin, a ce wai ka ce kana azumi, wani irin azumi ne wannan? Eh, dai ba azumin farilla ba, ai ka haƙuri. To sai daga baya yake nadama da bai zauna ya ci abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga wannan hadisi karara ya nuna cewa mace mai ciki da mace wacce take mai shayarwa an sauke musu azumi. To amma malamai kuma sun zo sun yi ta saɓani kan cewa to idan sun aje azumi me ya kamata su yi? Shin sun aje azumi kenan ko akwai abin da zai biyo bayan aje azumi? To akwai wajen maganganu biyar na malamai. Galibi wannan mas'alar mata suna yawan tambayar ta, ko su su tambaya ko su sa a tambayar musu. Ta sha azumi saboda tana da ciki ko tana shayarwa, yanzu ya za ta yi? Wacce ce saboda ta haihu, wacce ta ce saboda ta haihu hukuncin daban ne da wacce za ta ce saboda tana shayarwa ko tana da ciki. In haihuwa ce kawai dan ta haihu ta sha azumi, kamar tana jini ne, jinin al'ada ne ta sha azumi, wannan me za ta yi? Ne za ta rama. So akwai bambanci tsakanin ta haihu ko kuma saboda shayarwa. Shayarwar ba kawai kowace shayarwa bace za ta aje azumi, sai idan akwai wani abu na tsoro ya biyo baya, saboda ta san ɗabi'ar yadda take ko kuma ɗabi'ar ɗan da take shayarwa. Saboda haka ta san yadda take shan wahala idan tana azumi tana kuma shayarwa. Amma ba wai dan kawai ta haihu ba kuma jinin bikinta ya ɗauke shi kenan kuma sai ta ce ai ba za ta yi ba saboda tana shayarwa, sai idan akwai tsoro da zai biyo bayan shayarwa ɗin. To malamai sun yi saɓani wajen ƙauli biyar game da wanda da abin da za su yi bayan sun ciyar, bayan sun ittifaki akan cewa za su yi aji azumi. To in sun ajiye meye kuma za su yi bayan ajiyewar? Magana farko ita ce maganar waɗanda suke cewa za ta ciyar sannan kuma za ta rama. Za ta ciyar a madadin kowace rana da ta sha, sannan kuma za ta rama wannan adadin azumin. Wannan shine kaulin Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Cewa amma suna cewa idan tana jin tsoron abin, wato cutarwar ga kanta ne, kamar mai ciki tana tsoron za ta cutu ita kanta, ba wai yaron take jiwa tsoro ba, ko mai shayarwa tana jin tsoro ga kanta ne ba shi yaron ba, to.
To suka ce a nan rama kawai za ta yi don sun riskar da ita ko da mara lafiya. Sauraka nan ba su ce za ta ciyar ba, su ce rama kawai za ta yi, babu ciyarwa. Wannan maganar cewa za ta ciyar ta rama magana ce da magabata ba su faɗe ta ba, ba a same ta cikin maganganun salaf ba, sai hikaya ɗaya da aka hikaito ko ƙaulin da aka hikaito daga Mujahid ibn Jabr. Mujahid ibn Jabr wanda ya faɗa. Ibn Abi Hatim ya hikaito wannan magana daga wasu daga cikin Iraqiyun da Al-Hasan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai a cikin wani ƙaulinsa. Amma dai wanda ya fi shahara ya faɗi wannan a cikin salaf, a cikin magabata, shine Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi dan Abbas. Akwai ruwaya da Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar ya ruwaito daga Usman ibn al-Aswad yake cewa na tambayi Mujahid ibn Jabr game da matata da take da ciki, kuma ya zan cikin ya zo wata na tara, sannan ga azumi ga tsananin zafi. Sai ya tambaye shi cewa ta zo ta koka masa game da azumi, yana ba ta wahala saboda ga ciki ya tsufa, ga kuma azumi, sannan kuma a cikin lokacin zafin rana. To shine ta zo ta koka masa wannan a Makka ne, kun san kuma yadda zafin rana yake a can ba kamar nan ba, yafi tsanani sosai. To shine ta zo ta koka masa, sai ya zo shi kuma yake gaya wa malaminsa Mujahid ibn Jabr, kamar yana neman mata fatawa. To shine sai ya ce da shi murha faltuftir wa tut'im miskinan kulla yau, ka sa ta ta aje azumi, ka umarci ta ta aje azumi, amma ta ciyar da miskini a kullun. Fa idza sahhat fataqdi, idan ta samu lafiya, wato idan ta gama shayarwa, ta haihu, ta dawo garau, to sai ta abin nan, sai ta biya. Kaga ya ce ta ciyar, sannan kuma ya ce in daga baya kuma sai ta biya. Abu Abdullahi al-Marwazi, kamar yadda yake cikin littafin al-Istizkar na Ibn Abdul Barr, yake cewa la a'lamu ahadan sahha anhu annahu jama'a alaihim al-amrayn al-qada' wat-ta'am illa mujahida. Cikin malamai ban san wani wanda ya hada ma mace ta yi waɗannan abubuwa guda biyu ba, ko ya hada mai ciki ko kuma mai shayarwa ta yi waɗannan abubuwa, ciyarwa da ramuwa duka biyun ba. A iya sani na, inji shi wannan malami, ya ce sai Mujahid ibn Jabr shi kadai ne ya abin nan. Akwai ruwaya da aka yi daga Afa da Abdullahi dan Umar, amma bata inganta ba. Saboda kaga ba za a jingina musu wannan ra'ayin ba. Abdullahi dan Umar za mu ji ra'ayinsa nan gaba. Wannan shine kauli na farko, kauli ne kuma mai rauni ta fuskar samun wata madogara mai ƙarfi. Alizumta mata ciyarwa kuma alizumta mata ramuwa, kaga kamar akwai wani abu na horo, kamar wani laifi ta ake mata uquba, a ce ta ciyar sannan kuma ta rama. Kauli na biyu shine waɗanda suka ce kawai za ta rama ne, ba magana ciyarwa, amma za ta rama. Wannan shine mazhabar al-Auza'i da Thauri da Abu Hanifa da almajiransa da Abu Thawr da Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam. Cikin malamai waɗannan su suna ganin za ta rama ne, ta ajiye azumin amma kuma za ta rama, ba magana za ta ciyar. Wataƙila waɗannan sun dubi hadisin da muka karanta, hadisin Anas ibn Malik al-Ka'bi da aka haɗa ta da musafir. Wancan an haɗa ta da matafi. Me matafi yake yi? Me hukuncin matafi? Matafi in ya aje azumi rama zai, ba magana ciyarwa. To kamar sun dubi cewa ai an haɗa ta da matafi, cewa anis musafiri wal hamili wal murdi'i sawm, an sauke wa matafi da mace mai ciki da mai shayarwa azumi. To tunda aka haɗa ta da matafi, matafi hukuncin sa me shine ya rama, babu magana ciyarwa. Kamar sun dubi wannan haɗin da aka yi yasa suka ce ita ma kawai ta rama ba sai ta ciyar ba. Ko kuma ka ce sun yi kiyasin su, sun yi kiyasin mara, sun yi kiyasin mai shayarwa da mai ciyarwa, sun yi kiyasin su akan wa? Kan mara lafiya. Akan mara lafiya. Mara lafiya me yake yi? Ramuwa kawai yake, amma an ce ya ciyar, a'a, ramuwa zai. Abinda za a faɗa dangane da wannan ƙaulin shine idan ka ce in an aka ce sun haɗa shi da matafiyi ne, shi matafiyi ina aka samu hukuncin cewa zai biya? Nassi ne ko? Nassi ne ya fito ya faɗi cewa shi ya biya.
Ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Saboda haka ba daga wannan hadisin muka fahimci cewa, ko daga wannan hadisin aka fahimci cewa zai biya, daga aya ce aka fahimci cewa zai biya, ba daga wannan hadisin ba, waccan ayar da muka abin nan. Saboda haka ita ma, ita kuma mai ciki da mai shayarwa, ita kuma ina muka samu wajabcin ta biya? Eh, babu. Saboda haka kaga shi ma wannan zai zama da rauni a cikin maganar su. Sannan za mu ga cewa a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukewa, inna Allaha wada'a 'anil musafir shatr as-salah, an saukewa matafi rabin sallah, wato sallar da take da raka'o'i huɗu ya raba biyu ya yi biyu, kan mu ce rabin sallah wani ya tafi yana raka'a yana ya wasu sallolin ya bar wasu. Fahimta iri iri ce, wani zai fahimci haka ce a gadon kai an ce an sauke matafi rabin sallah, ce to rabin sallah sai ya kasa sallolin biyu, mai raka'a huɗu ya dawo ya raka'a biyu. To amma matafi da aka sauke masa rabin sallah, aka soke masa rabin sallah, zai biya ta in ya dawo, zai biya waɗannan raka'o'in ya dage. To saboda haka in mun ce an haɗa ta da matafi, to sai mu ce to ai shi ma matafi ba a ce ya biya ba abinda aka soke masa, ai ba a ce ya biya ba, to ita dan me za a ce ita ta biya? Shi kuma game da azumi wani nassi ne a waje, ba wannan hadisin ba, wani nassi ne ya zo ya ce biya. Sau haka ita ma ana jiran a samu nassin da ya ce ta biya. Haka wannan shine kauli na biyu. Kauli na uku su ne waɗanda suka ce da mace mai ciki da mai shayarwa za su ciyar ne kaɗai, za su ciyar kawai babu ramuwa. Wato a madadin kowace rana da suka sha azumi za su ciyar da miskini. Kaga akasin wancan da wancan za su rama babu ciyarwa, wannan kuma za su ciyar babu ramuwa. Wannan shine abin da ya inganta daga Abdullahi dan Abbas, shine abin da ya inganta daga Abdullahi dan Umar, shine mazhabin Ishaq ibn Rahuya, kamar yadda Imam Tirmidhi ya ambata a cikin littafinsa. Kuma wannan shine zabin Sheikh Nasiruddin Al-Albani, cewa mace wacce take mai shayarwa ko mai ciki za su ciyar ne amma ba za su rama ba. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas kamar yadda yake cikin Muntaka na Ibn Jarud da Sunan al-Kubra, yana cewa an yi wa tsoho tukub da tsohuwa tukub an musu sauƙi game da ajiye azumi, wa huma yutiqani as-sawm, tare da suna iya yin azumi da kyar, an ce su ajiye, yuftirani in sha'a, in sun ga dama su ajiye azumin su, wa yut'imani kullu yawmin miskinan, a kullun su ciyar da miskini a madadin wannan, wala qada'a alaihima, babu ramuwa akan su. Sannan aka shafe wani abu na wannan ayar, kamar yadda muka faɗa ayar ta ƙunshi kowa da kowa da farko, sai aka shafe wani abu na cikinta da faman shahida minkum shahra falyasumhu wa thabata lish-shaykh al-kabir. Ibn Abbas ya ce amma hukuncin sai ya tabbata, wato ya ci gaba, ya tabbata ga tsoho tukub wal ajuz al-kabir kabira da tsohuwa tukub, idza kana la yutiqan as-sam, idan sun zan ba su iya yin azumi ba, wal hubla ya ce da mace mai ciki, wal murdi da mace mai shayarwa, idza khafata in sun ji tsoro, dan ba kowace mai ciki ko mai shayarwa sai idan akwai tsoron abin da zai biyo bayan azumin saboda alamu da ta gani, to ya ce to idan sun ji tsoro, wa at'amata kullu yawmin miskinan, su ciyar da ko miskini a kullum. Kaga bai batun ramuwa ba. Maganar da yayi na cewa sabata, hukunci ya tabbata, yana nuna cewa hukuncin wanda ba zai iya azumi ba, wanda ba zai iya azumi ba ya sha, wani abu ne da daman can akwai shi ga wanda yake iya yin azumi da wanda baya iya yin azumi. Sai aka shafe hukuncin daga kan wanda zai iya yin azumi, shi fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, sai aka bar hukuncin ya ci gaba akan waɗannan da ba za su iya yin azumi ba. Sai Ibn Abbas ya lissafa waɗannan mutane, tsoho da tsohuwa waɗanda ba za su yi azumi ba, da kuma alhubla da kuma almurdi, wato mace mai ciki da mai shayarwa.
To wannan yana nuna maka wato kalmar sabata kamar tana nuna cewa hukuncin kansa ya tabbata. In ya ce ya tabbata, kamar ya tabbata a sunna, abin da ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ya zanto aka ruwaito cewa yana da sadaka wacce take da ciki, yakan ce ta ajiye azuminta, yakan ce da ita: anti bi manzilatil kabir alladhi la yutiqu as-siyam fa afṭiri wa at'imi. Ce ke a matsayin wanda yake tsoho ne ba zai iya, wato matsayin ki matsayin tsoho wanda ba zai iya yin azumi ba, don haka ki ajiye azumi ki ciyar an kulle yawmin nisfa sa'in min hinta, ki ba da mudu 2 na alkama kullum. Ya ce waccan aya mansukhiya ce a ruwaya da muka faɗa ta farko, ya ce mansukhiya ce. Ina ya samu wannan hukunci? La shakka ya same shi daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan aka rawaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yana da wata ƴa da take auren wani Bakuraishi, ta samu ciki, ya zamana a Ramadan in tana azumi takan samu kishirwa mai tsanani. Sai Abdullahi dan Umar ya umarce ta an tuftira wa tut'ima an kulli yawmin miskina. Yace wa ƴan nan tasa ta ajiye azumi kullun ta ciyar da miskini ɗaya. Wannan shine kauli na uku, cewa za ta ciyar ne kawai babu ramuwa a kanta. Kuma shine kaulin da aka samu daga waɗannan manyan sahabbai guda biyu, aka same shi daga Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Umar. A gurin malamai in ko kula za ku cewa ana faɗa cewa Abdullahi dan Abbas yana da sassauci a fatawoyinsa, Abdullahi dan Umar yana da tsanani a fatawoyinsa. Amma ku duba a nan sai suka haɗe. Wannan shi kansa zai ƙara wa ƙaunin ƙarfi, duk da cewa ban gaya muku ne mai na zaɓa ba. Abu na huɗu, ƙauli na huɗu shine waɗanda suke cewa mai ciki za ta rama, mai ciki za ta rama, mai shayarwa kuma za ta ciyar za ta rama. Mai ciki ita za ta rama, ba za ta ciyar ba. Saboda mai saboda sun yi kiyasinta akan mara lafiya, ta hukunci ta hukuncin mara lafiya, mara lafiya kuma me yake yi? Ramuwa yake, ba a ciyarwa. Ita kuma mai shayarwa lafiyayya ce, abin da ya hana ta shayar ɗanta kawai take yi wa gata. To in haka ne ta ciyar sannan ta rama. Wannan shine kaulin Imam Malik da kuma wani kauli ne a gurin malaman Shafi'iyya. Kauli na biyar shine kaulin da yake cewa ba za su ciyar ba kuma ba za su rama ba. Wato ba ciyarwa ba ramuwa. Wannan mazhabar Ibn Hazm. Ibn Hazm a cikin Muhalla yana cewa wa idza saqata as-sawm, idan har azumin ya sare daga kansu, fa ijabul qada'i alaihi ma shar'un lam ya'zan Allah bihi. Wani ya zo ya wajabta musu azumi sirama, ya ce wata shari'a ce da Allah bai izini da ita ba. ولم يوجب الله القضاء إلا على المريض والمسافر والحائض والنفساء ومتعمد القي. Allah bai wajabta ramuwa ba sai akan mara lafiya da matafi da mace mai haila da mai biki da wanda ya kyakaro amai da gangan. Su Allah ya wajabta su rama, su kawai za su rama. Wa amma taklifuhum it'aman, ya ce to kuma kace sai sun ciyar. Fala yajuzu li ahadin ijaba gharamatin, ya ce bai halatta ga wani ya dora ma wani haraji ba, lam ya'ti biha nassun wala ijma', harajin da babu nassi babu ijma'i a kansa. Wannan shine kaulin Ibn Hazm. Saboda ka shi a mazhabar Ibn Hazm kawai shikenan duk wannan batun ma duk a daina shi. Ba ba ba. To amma magana mafi ƙarfi cikin maganganun nan, wallahu a'lam, shine za su sha azumi. Wannan bil ittifaq, an yi ijma'i Za su ciyar an kulli yawmin miskinan wala qada alaihi ba, kullun su ciyar babu ramuwa akan su. Wannan kamar yadda muka ce shine kaulin Ibn Abbas. Wannan ya inganta daga Abdullahi ibn Abbas tarwayoyi daban-daban. Ya inganta daga Abdullahi dan Umar tarwayoyi daban-daban. Duk da cewa waɗannan malamai, waɗannan sahabbai guda biyu suna da mabambanta fahimta wajen tsanani da tsaurara, amma kuma anan sai suka haɗe, wanda zai ƙara wa abin ƙarfi. Sannan kuma la yu'lamu lahumu mukhalifun min as-sahaba, ba a samu wata ruwaya daga wani sahabi ba da ta saba ta su, bare ka ce bari ka gwara sahabi da sahabi, wanda ce kana da sahabi ina da sahabi. A'a, saboda wanda ya riƙe kaulin wannan shi yake da sahabbai biyu kuma manya-manya waɗanda suka shahara, suna daga cikin waɗanda suka dukkaninsu sun samu addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ilimi. Abdullahi dan Abbas kowa ya san addu'ar da Annabi ya masa, Allahumma faqihuhu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. Allah ka bashi fahimtar addini, ka koya masa fassara alqur'ani. Ya zama al-bahr tun yana dan shekara 15 16, yana dan ƙarami, ya zama ana sa shi cikin dattawa. Har wata rana suka riƙa damuwa, ya za Abdullahi dan Umar, Abdul Umar ibn al-Khattab ya riƙa kawo musu yaro sa'an ƴaƴansu, su ma fa suna da ƴaƴan suka bar su a gida. Abdurrahman ibn Auf yake cewa mu ba fa muna da ƴaƴa kamar sa. Umar ya ce za ku san dalilin da yasa na sa shi. Da an san kissar da ya kawo ayat da ta kawo wasu ayoyi, yana tambayar su fassarar da suka fahimtar da suka yi wa ayoyin, su faɗi zahirin abin da suka gano na ayar. Da ƙarshe Abdullahi ɗan Abbas zai faɗi wani abin da Umar zai ce ni ma ina tare da kai. To shi ma Abdullahi ɗan Umar an san shi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen bibiyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam keke da keke. To idan muka ɗauki tafsirut taqa, muka ce wa alal ladina yutiqunahu, ana nufin waɗanda za su iya yi, suna da dama, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Muka ɗau fassarar alal ladina yutiqunahu akan cewa ana nufin waɗanda za su iya yi, suna da damar su ciyar da miskini. To wannan yana nuna cewa ayar wannan hukuncin an shafe shi, saboda hukunci ne da an yi ijma'i cewa ba haka yake ba. Dalil kowa ya san cewa in azumi ya kama kowa ne inda yana da iko ya yi azumi. Saboda haka ta ƙunshi wani hukunci ne wanda a farin farko yana da an samu sassauci ne ga al'umma, tunda a lokacin ake ƙoƙarin ba su tarbiyyar yin azumi din. Azumi kuma wani abu ne wanda a karan farko ga wanda bai saba yin sa ba zai jera dan wahala. Saboda haka sai aka biyo matakai yadda za su fara saba da azumin kafin ya zama an bar shi a yanayin da yanzu yake kai. Saboda haka daga baya aka shafe wannan hukuncin. Ahlun nasikh wal mansukh, malaman da suka yi littafi akan an-nasikh wal mansukh, suna ambata cewa a farkon musulunci an farlanta azumi a farkon musulunci kamar haka, an ba da zaɓi, sannan aka shafe shi da faɗar Allah wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kamar yadda muka kawo ruwayar Ibn Umar da Salama ibn al-Akwa. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Ibn Abi Layla yake cewa haddathana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ke cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗa mana, sun karantar da mu cewa nazala Ramadan, lokacin da azumin Ramadan ya sauko, fa shaqqa alaihim, ya wa sahabbai wuya, fa kana man at'ama kulla yawmin miskinan taraka as-sawm man yutiquhu, wanda zai iya azumin ya ciyar da miskini a madadinsa zai iya barin azumin. Wa rukhisa lahum fi zalika, aka ba su sauƙi sai haka. Fa nasakhatha, sai kuma abin ayar da ta zo gaba ko gabar ayar da ta zo gaba, an tasumu khairul lakum, sai ya shafe wancan hukuncin. An ruwaito irin ruwayo irin wannan da yawa daga tabi'ai, kuma an san daman haka al'adar shari'a ta kasance wajen tadarruj, bin mataki bayan mataki wajen shar'anta hukunce-hukunce, kamar abin da ya faru wajen shar'anta haramcin giya. Mun faɗi wanda yake tsoho tuko Ko tsohuwa da mai shayarwa da mace mai ciki. To duk wani wanda yalhaquhu darar aw mashaqqatun shadida, zai cutu ko zai wahala irin ya kai azumi a jigace, to shi ma zai shiga cikin wannan hukuncin. Ana samun wasu lokuta, akwai wasu wanda a wani lokuta, a cikin wasu lokuta ba sa iya yin azumi. Ana samun wannan, ya zo ana tsananin zafi, shi ba zai iya yin azumi ba. In ko yayi azumi to da kyar zai kai shi, irin zai kai shi ɗin nan wato shajaran mazara, haka zai kai azumi kamar ran sai fita. To kaga wannan shi ma zai shigo ƙarƙashin wannan aya, duk da shi ba tsoho ne tukun ba, shi ba mai ciki ba, ba mai shayarwa ba, amma kuma saboda abin da zai biyo bayan yayi azumi na wahala, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan hukuncin. Akwai waɗanda suna sana'o'i masu matsanancin wahala, hanyar samun, hanyar neman abincinsu ne, abin da suke neman halal su ciyar da iyalinsu, kamar masu yin dako ko masu lodi na kayayyaki da saukewa da abin nan, ko masu harkar gini musamman ma leburorin, ko masu zuba kwalta. Sai wace sana'a ce mai wahala kuma? Yawa, ko masu gasa biredi, ko makera, duk waɗannan sana'o'i ne masu tsananin wahala, musamman kuma a ce lokacin zafi, azumi ya kama lokacin zafi, kuma wannan ita ce sana'arsu. To su mai hukuncin su ma za su shiga ko a'a su kawai a ƙyale su su ta yi? Abinda za a ce dangane da waɗanda sana'arsu take da tsananin wahala, na farko a ce da su idan mutum zai yana da ƙarfin da idan Ramadan ya zo zai iya haƙura da zuwa wannan sana'ar sai bayan Ramadan ya je ci gaba, ya ɗan ci gaba da cin ajiyarsa, bayan Ramadan ya ci gaba. To wannan sai a gaya masa cewa wa anta sumu khairul lakum, yayi azumin shi yafi, sai ya haƙura wannan watan kwana 30 ko 29 ɗin sai ya bar shi ya haƙura ya zauna ya azumin. In kuma haka ba za ta yiwu ba, sai ce to zai yiwu ka rage lokacin aikin. Idan da an ka fita tun safe sai bayan la'asar ko dab da magariba kake tashi, zai yiwu ka rage daga safe zuwa azhar, dan abin da ka samu ka yi haƙuri da shi dan ka yi azumi. Idan zai iya wannan to sai a gaya masa haka, an gane? Ko dai ya haƙura duka azumin, in ba zai yiwu ba shi dole dai kullum sai ya fita zai samu hannu baka hannun ƙwarya yake. To kaga ba za a ce ka zauna kawai dole sai ka a sai a ce to zai yiwu ka rage lokacin da kake yi, tunda wani lokacin in rana take ne abin yake wahala, ci to in azahar ta yi sai ka haƙura, abin da Allah ya baka a lokacin sai ka haƙura da shi. To in zai iya yin wannan sai a ce yayi, wa anta sumu khairul lakum. Idan ya ce gaskiya shi fa sai an tashi, saboda ɗan abin da yake samu a hakan ma ba isassa yake ba, to bare a ce kuma ya rage awanni, ko kuma ya ce a'a shi ai wasu yake wa aiki, su kuma ba za su yi masa wannan rangwamen ba. Shi ma'aikaci ne, a ka'ida za a shiga 8 kuma za a tashi ba sai 4. Saboda haka ba wanda zai yarda ce tunda kana azumi kai an rage maka awanni ka tashi bayan azhar. To sai ya faɗi haka, shi kuma ba ya da wata hanyar samu sai wannan, to shi ma ya shigo ciki. Allah ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, a ciyar da miskini, fidyatun ta'amu miskin. Fi ta'amu a nan kamar akwai ruwa da take, akwai qira'a da take idafa ce, fidyatu ta'amu masakin, qira'an Nafi da Ibn Zakwan da Ibn Amir da Abu Ja'far sun ce fidyatun ta'amu masakin da idafa, sai zama kamar an jingina ta'amu masakin Shine yake bayanin fidiya din. Ce fidiya fansa. Menene fansa din? Ta'amu masakin. An jingina al-mubayyan ila bayanihi, abinda aka yi wa bayani zuwa bayaninsa. Ko kuma qira'ar fidyatun ta'amu miskin, kamar qira'ar da muka fi sani, ta'amu miskin. Kaga ta'amu miskin din shine badal na fidiya. Fidiya din fansa. Menene fansa? Ta'amu miskin. Wanda za su iya yin azumi da kyar, an wajabta musu fansa, ciyar da miskini. Saboda ka ta'amu miskin fassara ce ta wannan fidiya din. Fidiya tana nufin fansa, wato su fanshi kansu ta hanyar su ciyar da miskini. Malamai sun yi ijma'i kan cewa abin da yake wajibi shine ciyar da miskini. Don haka ko da qira'ar ta'amu masakin ba tana nufin ciyar da miskinai akan kowane azumi ba. Wannan an yi jam'in masakin ne saboda alal ladzina, su ma allazina jam'i ne. Saboda haka allazina mutane ne da yawa, masakin kowa zai ciyar da miskini, kaga masakin din sun yawa, shi yasa aka yi jam'in su. Fidyatun ta'amu miskin kuma yana nuna kowane ɗaya akan kowane azumi zai ciyar da miskini. Saboda haka ijma'i ne na malamai kan cewa abinda yake wajibi shine a ciyar da miskini. Me zai ciyar da shi? Ya ciyar da shi abinda zai ci ya koshi, abinda ake ci bisa mafi galibin al'adar garin mai ake ci, to shi abinda ake ci ya bashi ya ci sai ya koshi. Wasu daga cikin fuqahul Madina sun kaddara shi da cewa ya bashi mudu daga mudun nabi, ya bashi na sha'iri, wato alkama ko na dabino. Wannan a lokacin shi ake ci, kuma shi za a ba wa mutum ya ci ya koshi, duk cinsa ya ci ya ji ya koshi. Saboda haka amma ba wani abu aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa mudu din ake bayarwa ko kuma mudu biyu, kamar yadda zo wata ruwaya ta zo cewa Abdullahi dan Umar na cewa ta bayar da nisfi sa, shine mudu biyu. Ba a samu wani abu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayanin ga wato miqdarin gwargwadon abin da za a bayar. Don haka wannan yake nuna cewa abin da ake buƙata shine alkifaya, ka bayar da abin da zai ishi shi wannan wanda zai koshi. Saboda ko da abinci dafaffe ka bashi a yanzu, mace za iya kiran almajiri ta cika masa kwanansa da abinci, samu kwanansa, robarsa ko langarsa, abinda da yake bara da shi, da ta tabbata cewa ta cika masa, kar ta ɗauko wani ɗan mitsitsin yaro ta bashi, ta ai ƙayacinsa kenan. Ta samu dai wanda yake madaidaici, ko da yake wani lokacin mitsitsin ya buɗe, ta samu wanda yake abin nan ta cika masa kwano yadda ko babba zai ci wannan ya ƙoshi. To in ta yi haka ta ciyar da na wannan ranar. An gane ko? Saboda haka wannan zai isa. Allah ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Wanda ya ƙara don neman lada, to wannan alkhairi ne gare shi. Ya ƙara ne, ya ƙara wajen ciyarwa din. Maimakon ya ba wa miskini ɗaya sai ya ba wa biyu. Kaga ya ƙara akan abin miskin aka ce, maimakon ya ba da mutum ɗaya sai ya ba wa mutum biyu. Akwai ruwa da aka rawaito daga Ibn Shihab az-Zuhri, ya fassara cewa man tatawwa khairan, cewa ana nufin bayan ya taciyar din kuma ta yi azumin, duk da cewa wannan kauli ne daga wajensa. Akwai Mujahid na cewa zada al-it'am ala al-mut, ya bada sama da mudu. To ai ayat bata yi maganar mudu ba, bare a ce faman tatawwa khairan ana nufin sama da mudu ɗaya. Saboda haka wannan ba'id baya daga cikin abin da za a fassara. Anas ibn Malik lokacin da ya tsufa, kun san ya tsufa, ya yi shekaru da yawa, shekara wajen 100. To ya kasance yana ciyar da ko kullum idan ya sha azumi zai kirawo miskini ya bashi gurasa, ya bashi nama, gurasa da nama. Ya kun san shi yana da hali. Saboda haka in kana da hali kakka yi ruwa ka bayar. Za ka ga shi ya shiga faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah. Saboda zai bada gurasa, zai kuma bada nama. Kaga wannan shi yake nuna cewa ashe abinda dai ake so a samu abinci dai a ciyar da mutum. Kaga maganar mudu da waye duk ta bata fito ba a cikin wannan aiki na shi. Allah cewa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumin nan shi yafi muku alkhairi in kun sani. Ku yi azumin nan da suwa ake?
Ana nufin alal ladina yutiqunahu fidyatun, waɗannan da aka ce su ciyar, su ciyar. Idan mutum zai iya azumin, to ya azumin shi yafi masa. Kamar ana kwadaitar da mutum ne, in har azumin zai iya yin shi, to kada ya zaɓi ciyarwa ya yayi. Wannan idan muka ce ayar a farko daman ta shafi kowa da kowa ne, to kamar bayan an baka damar kana iya ciyarwa a madadin azumin, sai kuma alƙaba Allah yake nuna maka, amma fa azumin in ka san ladan da yake cikinsa da irin tagomashin da yake ake samu a cikin azumi duniya da lahira, to kai azumin ya fi ka je ka ciyar. An gane? Za ta ƙunshi ko duka waɗanda aka ambata a cikin ayar, almari wal musafir, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, suma a cewa anta sumu khairul lakum. Mun yi bayani a baya dangane da mara lafiya, akwai sanda dole ne ya aje, in ma ya azumi yayi laifi, ko akwai sanda yana iya ajewa babu laifi, mustahabi ne, akwai kuma sanda azumin shi yafi. An gane duk mun yi wannan bayanin a baya. Saboda haka ana maganar wanda zai iya azumin to yayi azumin, ko da ko yana da uzurin da zai sa ya sha azumin, in dai har yana da ikon yin azumin, to wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, in har kun san abin da yake cikin azumin nan, wato da kun sani tabbas irin abin da azumin nan ya kunsa na lada duniya da lahira, da kuma tagomashin da mutum yake samu da garabasa da take cikin yin azumi, ko da ga lafiyar ma mutum, ga kuma abin da zai gadar masa na takawa, to lalle ku yi azumin ya fi muku alkhairi inda kun san haka. Za mu tsaya a nan insha Allah sai sati na gaba. Allah ya ba da lada abin da muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa